Kowane ward akwai ofisoshinmu na ƙungiyar dillalai na jihar Kaduna, wanda idan ka zo za a ba da haya, mun ɗauki matakin sai ka cike fam.
Dangane da rahotannin da muka kawo muku daban-daban game da halin da al'umma ke ciki a jihar Kaduna, musamman masu zama a gidajen haya, a cewar su gidajen nan da suke zama a ciki da dama daga ciki farashinsu ya yi tashin goron zabi, inda da dama daga cikin masu ƙaramin ƙarfi ba sa iya biyan haya. A cewar su wannan tsadan haya da ya tashin goron zabi, dillalai masu ba da hayan nan suna ba da gudunmawa wurin tashin hayan, inda suka sake ƙorafin cewa a baya idan za a ba baƙo haya akan yi bincike a tabbatar daga ina yake da asalinsa, saɓanin yanzu inda wasu daga cikin dillalan ba sa yin wannan bincike a daidai irin wannan lokacin da ake fama da matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. To hakan ya sa a sakamakon wannan zargi da ake ma wannan dillalai, mun garzaya babban ofishin shugaban ƙungiyar dillalai reshen jihar Kaduna, wato ILPAC, mai suna Alhaji Marazu Abdulwahab, garkuwan Cikun Babba, wanda shine shugaban wannan ƙungiya. Ya yi tsokaci ne game da wannan zargi da ake musu, tare da jan hankalin al'umma da sauran 'yan uwansa dillalai game da yadda wasu ke makawa waɗannan gidaje kuɗaɗe.
Sunana Maharazu Abdulwahab, garkuwan Cikun Babba, ciyaman na ƙungiyar dillalai na jihar Kaduna. Wannan zargi da al'umma suke akan maganar ana ba baƙi hayar gidaje ko filaye, sai da filaye ko gidaje a jihar Kaduna ba tare da tantancewa ba. So gaskiya matsalolin ba za mu ce babu su ba, domin ƙungiyarmu tana ƙoƙari gurin ta tabbatar da cewa an samu canje-canje, kuma an samu. Shi ne a yanzu haka a ofis nan namu muna da fam wanda a ƙananan hukumomi 23 da muke da su, da ward kusan 255. A ward 255 muna da ciyamomi na ward aƙalla guda 230 da wani abu, wanda kowane ward akwai ofisoshinmu na ƙungiyar dillalai na jihar Kaduna, wanda idan ka zo za a ba da haya, mun ɗauki matakin sai ka cike fam domin mu san daga ina kake, me ka baro, me kake yi, daga ina ka taho, ko me baro da kai inda ka baro. Kuma akwai guraren da ma yanzu mun fara sa dokar cewa sai ka kawo garanto wanda zai tsaya ma kafin a baka haya ko a saida. Sai dai al'ummar jihar Kaduna su sani, iya wannan ƙoƙarin da muke yi, duk abin da ka ɗauko na kirki akwai waɗanda suke tirje su ga sun ɓata shi. So akwai dillalai wanda ba su shiga ƙungiyarmu ba, kuma sukan yanke hukunci su yi abin da suka ga dama, wanda muna roƙon gwamnati ta sa mana hannu domin duk wanda yake wannan sana'a ta dillanci ya zama yana ƙarƙashin ƙungiya, domin a samu mafita da ci gaba a wannan jihar tamu ta Kaduna mai albarka. Domin idan mun samu wannan haɗin kan, kowane dillali ya dawo a yi tafiya da shi tsakani da Allah. Idan ma yana da irin matsalar nan, za a samu canji don akwai dokoki. So ko in ba a dawo an sa mana hannu mun haɗu mu taimaki kanmu, mu taimaki gwamnati da al'ummar jihar Kaduna gurin tabbatar da cewa ba a ba ɓata gari haya ba, ba a sayarwa da ɓata gari filaye ba, ba a sayar musu da gidaje ba, ba a sayar musu da gonakai ba. Shi ya sa sai ka ga abubuwan ya tike. A taƙaice, shi ya sa wannan ƙungiyar ma a jihar Kaduna take bin dukkan guraren sarakuna masu martaba da dagatai da hakimai na kowane yanki, domin a tabbatar akwai haɗin kai da fahimtar juna tsakanin ƙungiyar nan da sarakuna. Domin an samu wannan mafitar da haɗin kai, za a samu mafita mai kyau kuma za a samu ci gaba wanda Ƙungiyar nan ta tura daman Mai Martaba Sarkin Zazzau da sanin shi wannan ƙungiyar aka kafa ta kuma ake tafi da ita. So wannan abin ya sa mun tura Mai Martaba Sarkin Zazzau takarda wacce muke so a ba mu dama mu je mu sake gabatar da kanmu a gare shi, kuma mu karɓi shawarwari da kuma abubuwa domin tafiyar mu daidai a gurinsa don a samu mafita, da kuma samun takarda wacce masarautar Zazzau za ta amince da ita guda ɗaya a jihar Kaduna, wacce za ta tabbatar da idan an saida sai mai unguwa ya sani, in an saya sai mai unguwa ya sani. To kaga mai unguwa ya sani shine yake a yankin, shi zai kawo ci gaba. Sannan kuma ƙungiyar nan tana ta ƙoƙarin ta ga ta zauna da mai girma Jiji na Kajis Dr. Bashir da kuma shi mai girma gwamna domin mu samu shawarwari, mu ƙara samun abin da za mu tafi da shi wanda zai tafi daidai doka ta jihar Kaduna da ta ƙasa baki ɗaya. Muna so mu ba mai girma gwamna, tunda akwai wannan matsaloli na tsaro, ya shafi birni, ya shafi ƙauye, ya shafi karkara. To idan Allah ya sa a jihar Kaduna ya zama in ka sai fili, bayan takarda wanda ake kira deed wanda za ta tabbata ma da mallaka, to ya zama kowanne ward da ka sai filin ko gida dole sai ka koma gurin dagaci ka karɓi takarda, sannan ko ka yo deed ɗin sai ka karɓi wannan takarda, sannan cinikin ya tabbata, har sannan a Kajis za a iya canza sunanka ko a tabbatar da ciniki. To aka samu wannan, za a samu ci gaba na daina aje kawai mutum ya sai fili ya tura wa lauya, lauya ya deed, kawai a tura takarda Kajis a yi. Sarakuna za su samu cikakken bayani na kowa. Samun cikakken bayani daga gurin mai unguwa, mai unguwa ya san wane ya sai gidan wannan, wane ya saida, wane ya gada, wane su wane suka gada, zai kawo samun sauƙi wajen tafi da harkokin saye da sayarwa da hayas. So mu muna da fam da muka buga wanda wannan takarda muna so mai martaba ya duba takardar nan, inda gyare-gyare yake ya gyara, a endorsing ɗinta, ya zama muna amfani da ita a kowane ward. Mu kuma in dai ta hanyar dillalai ne na jihar Kaduna waɗanda suke a cikin ƙungiyarmu, to in za mu saida ya zama tabbas mai unguwar da yake gurin ya san an sai kuma da sa hannun shi. Zai wuya a samu gurɓacewar da take, duk da a jihar Kaduna kaga akwai sauƙi na matsalolin tsaro a yanzu. Allah ya kawo sauƙi sakamakon irin jajircewar da mai girma gwamna ya yi gurin a zauna a gaya ina mafita take.
To daga bisani mun yi nasarar sake zantawa da mai magana da yawun wannan ƙungiya na ILPAC mai suna Abakar Usama. A nashi ɓangaren ya sake jan hankalin al'umma ne.
Suna Baka Usama Ungori ne, magana da yawun bakin ciyaman na dillalan jihar Kaduna, wato ƙungiyar na Elfac Initiative for Land Property Agency Kaduna State. A halin da muke ciki da a yanzu a maganan farashin haya, wasu matsaloli ne muka tsinci kanmu guda biyu zuwa uku. Shi yasa ma wannan ƙungiyar tamu mai albarka, wato Elfac, take ta ƙoƙarin zama da akwai dillalai wanda ba su rajista ƙungiyar mu ba, masu office office, na jawo hankalinsu akan gurin masu gidaje, wanda aka ji mutum ya ce bari ba da hayan gidansa sai na shekara 2. Sai ka ji mutum da ana ansan ₦120,000 kuɗin shekara a gidansa, ƙila tana self content ne, sai zai ce yanzu yana neman ₦250,000. Kuma ƙari na 50% da ake masu haya lokaci guda. Ka ji mai gida ko ya ce daga ₦100,000 ya kuma ₦250,000. Muna ta ba shawari, wasu na fahimta, wasu suke ma dukiyarsa ne. To amma wani sa muna masa uzuri. Me yasa muke masa uzuri? So su suka san dalilan da yasa suke nan ƙaran, amma a zahiri babu adalci. To kuma su masu gidaje su suka kowa matsala, tunda wani mai gida ga da gidan nan ba shi ke maintain din gidan ba, an mata an ban mene, bai sai wahalan da mai gidan ya gina gidan ba, amma a yanzu bai da sana'an komai, ya ɗauki wannan gidan shine Kuɗin shigansa. Wanda muna ji hankalin masu gidaje, tsakanin Allah, shi gida ba ana gina shi dan zallan neman kuɗi bane ba, ana gina gida dan taimako da tallafa masu gajiyayyu. Su kuma dillalai muna ƙara jan hankalin su a matsayin su wanda suke ba da haya. Duk gidan da mai gida ya ce ka dole he ka an shi kuɗin shekara 2, muka ma ofis mu gaskiya duk gidajen da suke nan muke maintain din su, ba ma an san kuɗin shekara 2. Kuma in ka matsa ka ce sai ma an shi kuɗin shekara 2 ne, mai da ma gidanka. Dalili kuwa, ai mu aka ce mu ma mu biya kuɗin haya na shekara 2, ba za mu iya ba. So za ka kalli me kake samu, demand ɗin da kake samu. To kuma ya zama na cikin wani masifa mafi tashi hankali ya zan shine masifan tsadan gida a jihar Kaduna, wanda wannan gaskiya ne, gidajen jihar Kaduna kusan sun fi na ko ina Abuja, sun fi na ko ina tsada in ka cire Abuja, Lagos, Port Harcourt. Dalilin kuma da ya ja wannan masifa ba wani abu ne, wasu mutane ne wanda da suna ɗiban kuɗaɗe suna fita da shi ƙasashen waje, yanzu sai suka koma suna siyan gidaje a GRA, suna invest ɗin kuɗaɗen su a wurin. To maimakon in suka invest ɗin wannan kuɗaɗen su ɗauke shi za su taimaki ƙasansu ne wajen samar da wurin zama da tallafa ma gajiyayyu, sai suka mai da shi kamfani. Tunda an kashe kamfanin kan Najeriya ko na jihar Kaduna, sai su ɗauki wannan shine kamfanin su. Wallahi yanzu zaka je ga 3 bedroom ko 4 bedroom ko 5 bedroom. Ni jiya wani ya kira ni ya ce akwai gida Ali Turaki, 4 bedroom flat, ya ce mu ana neman naira miliyan 6 na shekara ɗaya, ana neman na shekara 2 miliyan 12. Sai na ce to kaga duk da ni capacity na bai kai yanzu na zo na gidan ba. Na ce wallahi ba zan tallata shi ba. Miliyan 6 ana neman miliyan 12 na shekara 2 nan Aliyu Turaki, wanda kwanan nan ne aka yanka filin. Duka da yanka filin a jihar Kaduna bai wuce shekara 8 ba, amma ana iya bada haya a wurin naira miliyan 12 na shekara 2. Kaga an ka kalli dillali a matsayin dillali yake sa gidaje su tsada, to ba dillali bane ba. Mutumin nan da ya kwasu kuɗinsa ne zai binne a gurin, yake kallon capital da ya sa a gurin, dole sai ya ci riba a shekara 10, wanda kuma ba zai yiwu ba. Da haka muna jawo hankali gurin hukumomin jihar Kaduna. Duk da alhamdulillah Malam Uba Sani muna mai kyakkyawan zaton cewa mun san mutumin kirki ne, duk da abubuwan sun mai yawa, amma muna ba da shawara tsakanin Allah, wannan sabon Millennium City da aka samu ci gaban expanding, abin da ya sa gidaje ba su sauki a gurin ba, garakan can baya an buga ofofi, an ba wasu masu kuɗi, manyan mutane sun zo sun bar dajin ba sa ginawa. Sannan ƙauyukan kuma masu gida, ƙauyawan da suke dan samun kuɗi, mai su samu gini, ba sa samun kwanciyar hankali da hukumar ƙasa da safiyo na jihar Kaduna. Sai ga har jikin gidanka an buga ƙofa. Ƙofar na kuma ake bugawa, shi mai ƙware gina ɗaki uku ko ɗaki bai da mai gina. So an buga ƙofa, kila filin su ne ma ba ma iya sallama su ba. Muna ji hankali mai gida gwamna, kai mutumin kirki ne, kuma shi ma shugaban hukumar ƙasa da safiyo muna mai kyakkyawan zata mutumin kirki ne. To wallahi mu a matsayin dillalai ko ina za mu shiga mu balancing gaskiya, a mai da hankali wajen ba ma talakawa filayen da za su samu su gina a jihar Kaduna cikin sauki. Dan kana gida ko da ɗaki ku ne, ba ka tafi neman haya ba. Sannan kuma tsinci kanmu a matsalar rashin tsaro, wanda kowa na jin tsoron ya je daji kama haya ko ya tafi can bayan gari. Shi aka dawo cikin birni, sai birni ya ta cushe. Dalilin sakamakon cushen kuma, sai masu gidaje nasu na kansu masu bar haya sai su ƙara wasa wukaken su. So yawan demand din neman gidajen yayi yawa yanzu a tsakiyar garin jihar Kaduna. Da ko za ga gidan haya ba mai kama, amma yanzu duk wanda ya sa mai dan sa kuɗinsa ya gina gidaje a wajen gari sun dawo cikin gari. To wannan abin ya ƙara jawo mana masifa.
To a wani ɓangaren mun ji ta bakin ɓangaren mata, wato Hajiya Karimatu Mu'azu Abdulsalam, wacce ita ce shugaban mata na wannan ƙungiya. A nata ɓangaren ta sake jan hankali ne ga al'umma akan mahimmancin bincike da sanin irin dillalan da za a ringa zuwa dillanci wurinsu.
Sunana Karima Mu'azu Abdulsalam, Women Leader, Empowerment Initiative for Landed Property Agency of Kaduna State. Wannan al'amura ba dillalai ba ne suke kawo shi, masu gidaje ne su suke kawo abubuwansu. Kamar yadda dan uwana ya yi magana a kai cewa idan mutum ya zo ya kawo mana gidan shi, inda zai bar mana gida a hannunmu, to mu kuma za mu yi ƙoƙari mu tantance waye shiga, wa kuma zai fita, ko kuma wa zai siya. Dalili saboda in har ofis ka kawo gidanka, to ba ma sa kowane gama gari. Don haka ne ma muka fitar da wasu takardu wanda sai an cike takarda, sharuɗoɗi da dokoki. Sannan idan haya mutum zai kama, za mu ji daga ina ya taso ya dawo nan, kuma meye dalilin da ya sa ya baro can inda yake. To kaga idan ana irin wannan binciken, ai ba za a samu ɓata gari ba. Amma idan mai gida ya zo ya bada gidan shi, ya ce dole sai shekara 2, mu muna kuka da wannan shekara 2n a matsayin mu na dillalai. Ya ce dole sai shekara 2, mu kuma a matsayin mu ma kila akasarin mu wasu gidan hayan suke, mun san zafin haka. Sai muka ce to in dai ka ce gidanka dole sai shekara 2, ka tafi da kayan ka, mu ba za mu ansa ba. To dukiya kuma tana jin magana mai shi ne, idan ya tafi ya je zai iya ba da duk wanda yake so. Dalilin haka ne ake samun gurɓacewa kuma ake kuka da dillalai. San.
Ba matsalar dillalai a cikin irin wa'in. Yanda za a yi a kawo ƙarshe, kai da zaka kama gidan haya ko zaka siyar ko kake so ka ba da gidanka a haya, ya zama duk abin da ka yi shi, ka yi shi a ƙarƙashin ofis. Kar ka je ka yi shi a ƙarƙashin gindin bishiya, domin wa'annan da zaka gansu a gindin bishiyan yau, gobe kuma ba lalai ba ne in ka dawo ka same su. Amma abin da zaka zo ka yi shi a ofis a rubuce da takarda, gobe in ka dawo ofis ɗin nan zaka dawo idan akwai matsala. To ina ba da shawara cewa duk wanda zai kama haya, kar ya je ya ce kawai yana neman haya kara zube, ya nemi duk wani ofishi da yake kusa shi. Babu inda ba mu da ofis mu dillalai, tun daga kan state har zuwa local government da ward ward, ba inda babu. Kai ko gona zaka siya, muna da wurin da zaka je ofis ka je a baka takarda ka cike da sharuɗa da dokoki.
To mu dai a nan za mu ce da fatan sauran ƙungiyoyin dillalan nan za a yi koyi da wannan ƙungiya na shugaban ƙungiyar dillalan jihar Kaduna, wato ILPAC. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji,